Allocation a wancan lokacin, da akwai irin su Marigayi Bashir Tofa, da akwai irin su Wada Aliyu Gaya, da akwai irin su Abdulaziz Dan Ganduje babban ɗansa, da manyan mutane da aka ba guri. Sannan kuma da akwai Muhuyi Magaji Rimin Gado, mu muka sai nasa inda muke sai da motoci a gurin yanzu. Kuma yanzu shi yake jagoranta rushe guraren nan. Kaga idan da adalci ai bai kamata ya shigo cikin wannan abin ce zai zo ya rushe mana guri ba, tun da shi isiyar mana da gurin nan.
Wani wuri ne nasa?
Gurinsa yana nan, shine namba 25, shi yana kallon gidauniya, kusa da gidauniya akan a daidai hauren shanu. A nan nasa yake, za ku ga ana sayar da motoci a gurin. To ainihin Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya mallaki wannan gurin. Kuma idan Badala kake magana, ita ce ta faru daga gidan Murtala. Gidan Murtala da kake gani akan Badala yake. Gefensa da akwai MTD, Kwankwaso ne ya gina wannan MTD din a wannan teno tasa da idawo. Da SKY aka ba gurin, ya kwaci gina MTD. Idan ka matso da akwai gidajen motoci da suke kallon hanyar Dogon Banki, su ma akan Badala suke. Idan ka tafi gini ne tun daga nan har Ƙofar Ruwa, duk akan Badala. Idan ka kewayo har Ƙofar Wambai, har Ƙofar Mata, har Ƙofar Nasarawa, duk Badala ce. To ba dalilin da za a zo a ware mu saboda a gwamnatin baya muka siya, a zo a ce sai mun cire namu. Idan ka tafi gaba, wannan fulotan da wannan shagunan da suke kallon BUK, da akwai na Kwankwaso guda uku, da akwai na Ganduje guda ɗaya gidajen, da akwai na Rabi'u Suleiman Bichi, duk nasu ne suka gina a nan wanda suke kallon su ba shafa musu ba.
Na ku samu tabbacin?
Ni na tabbas zan iya nuna maka gidajen nasu. Mun je mun gani. To ai ba shafa musu ba. Ba shafa musu ba. Aliko Oil ma a nan Dan Agundi ba shafa masa ba. AGYL shi ma ba shafa masa ba. Da akwai wani gidan wanka a nan ƙofar Na Isa, shi ma ba shafa masa ba. Duk yanda muka samu bincike cewar suna tare da gwamnatin nan.
Ku yanzu me kuke so a
Mu abin da muke so, so muke yi a dube mu da idan rahama. Shi gwamna mun yi da shugabanmu ne, kuma za mu yi masa biyayya, amma ba za mu yi masa biyayya akan zalunci ba. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana ka bi shugaba wanda zai zalunce ka. Ya taba shugabantar da wasu mutane suka yi tafiya, shugaban ya ce su fada cikin wuta, suka ce sai sun dawo sun gaya manzon Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun shiga, kun shiga har abada kenan. To kaga ba dalilin da zai sa mu yanzu wanda kamar a cika fada cikin wuta ne, tunda duk sana'a muke yi a gurin. Mun dogara da wannan sana'ar muna yi, muna gina, muna bayarwa haya, sannan kuma wasu suna ciki suna sana'a. Ba dalilin da zai sa kana shugaba ka zo ka ware wasu ka ce wa'annan su ne mutanen ka, wa'annan ba mutanen ka ba ne, sai sun tashi. To matsayin mu ba dalilin da za mu tashi. Gaskiya magana.
Yanzu misali idan gwamnati ta yi da wannan roƙo da kuka yi, wani mataki za ku iya ɗauka?
Mataki za mu ɗauki mataki na shari'a, sannan kuma za mu zauna da kanmu, za mu kare dukiyoyinmu, don ba za mu rushe ba, ba za kuma mu bari wanda ake turowa 'yan gani masu zo su rushe mana ba.
Suna yawo da jami'an tsaro.
Suna yawo da jami'an tsaro, jami'an tsaron ma an kai su kotu, kotu ta hana su.
Kun bi wasu hanyoyi domin ganin gwamnati kun zauna da ita domin
To ina za su zauna da kai? Ba za su zauna da kai ba. Yanzu kamar ni guri na, kaga ai kududdufi ne nake ciki shi. Wannan kududdufin yaran da ici daidai za a gan shi yana kallon Azman. Wannan kududdufin a hannun a sirkar hauren shanu, a hannun Gwaggo na siye shi.
Ita Gwaggo wacce Gwaggo?
Gwaggo matar babar matar marigayi Sarkin Kano Ado Bayero, Hajiya Hafsa Ado Bayero, sirkar Sarki Sunusi, kuma Sarki Sunusi shi ibata gurin. Ni na je har gidanta, har falanta muka zauna muka yi ciniki, na sa mata kuɗinta, kuma na zo nake cikewa. Da akwai wata katuwar badala a tsakiyar ruwan, ni na rushe ta. Dalilin da sanya ku na rushe ta, kogo ne a ƙasan, ɗaki ne ma a ƙasan, yara suka rarake shi. A lokacin sai da aka kama bindiga da kayan lefe, ka tambayi 'yan sandan Zone 1, suka kama wannan kayan. Lokacin da aka zo aka ce a rufe gurin nan, na zo na rufe shi. Ba irin addu'a da mutanen unguwa ba zo sun ba, saboda an samu zaman lafiya a gurin. Yaran kuma da suke yawan fadawa 'yan makarantar Gwale, an samu raguwarsu. Yanzu haka akan aikin ne.
Ta wacce hanya za ku kare gurin, kamar yadda ka ce za ku kare kayan ku?
Za mu je kotu, za mu je human rights ɗaya kenan. Sannan kuma duk wanda yake Kano yake jin mu, masu hankali za su yi duba na tsanaki akan wani abin, za su yi adalci.
Idan ka yana kwalla kamar ka kuka, me yake son saka?
Wato ba ai dole da abin da akwai takaici. Idan ni na mallaki guri, misali, ba ni kaɗai na mallaki guri a gurin nan ba, wanda suke sana'a a gurin nan wallahi sun fi mutum 1000. Shaguna nawa ne a gurin? Da akwai wanda ma ba ma a gina ba, yanzu suna nan suna buga bulo a gurin, suna sana'a a gurin. Amma muna zaune ɗazu jiya kai, muna na fito zan wuce, daga gwamna ya wuce ta gurin, ina ganin sa gaba na ya faɗi, wallahi alazim. Yana dawowa ya ƙara koma, sai na ga yan KNUPDA ɗin sun zo suna shafa. Na ce akan me za ku shafa mana? Sai suka ce gwamna ne da ya wuce yanzu iwaya ice me ake jira da badala, shine muka taho a guji. Yanzu ma ya dawo ya ƙara yin waya cewar bai ga an sa jan fenti ba.
Amma ga daga inda yake so a saka, dan mutane sun gan shi yana pointing ɗin guraren da za a saka jan fenti, sun gano shi ta gilas. Ya faro tun daga ƙofar famfo da aka zo har kan na ɗan Agundi, iya nan siyasa.
Wannan wurare ne kuke cewa na shi Kwankwaso wanda aka ce
Ma wai za a zo kan Ai ba
Kamar waɗannan gidajen da kan lissafo naku sun kai darajar kuɗi nawa?
Kaga lokacin da aka fara sai da fili a gurin nan, shi Muhuyi Magaji mun kaje ka tabe shi, ina ji miliyan 15 muka sai fili a gurinsa. Amma a yanzu haka ana sai da fili daga naira miliyan 50 zuwa sama a yanzu haka. Gida ko ina gaya maka, a nan gurin ba gida na ƙasa da miliyan 500 in dai gidanin gida ne. Yanzu wannan plaza take kallon Zone 1, kaga mai plaza ya ɓadda kuɗi, wallahi azim ya fi 3 biliyan a gurin. Siyan gurin ne asali taji ɗin ta akwai gun da aka yankan masa akan BUK Road ɗin, cewar ya cike gurin, gwamnati ta ɗauki wani kaso ta bashi, wani kaso kuma gwamnati ya allocation da shi. Taji ɗan tata ni da shi muka cike gurin nan. Ƙasar nan ta underpass ta dangi ita muka dinga ebuwa, muka dinga zuba a ciki, ake wani allocation ɗin. Shi wannan mutumin da ya gina wannan gidan mai kallon Zone 1 izo isiya dan duwa yana ji na da shi aka yi komai. Tsohon permanent secretary Lan Asabi ya san wannan magana. Babu wani guri da gwamnati ta ɗauka ta siyar. Billahi lazi la ilaha illa hu, duk guraren ba da su aka yi. Yan majalisu na jiha a wani lokacin an ba su, shi kansa sifika ririn an ba shi, ata an ba shi, yan majalisu an ba su wajen guda 15. Kwamiti ɗin kuma land na majalisa su ma an ba su, an ba sai hana su buwa, an ba su wannan Mutari Ishak a guraren nan, an ba marigayi Bashir Tofa, mu muka sai na Bashir Tofa, an ba Abdulaziz ɗan Ganduji. To waye ba a ba guri a gurin nan ba? Duk wanda aka ba, billahi la ilaha illa hu, a cikin kashi 100 na san kashi 70 wanda aka ba gurin nan kuma sayarwa aka yi. Ba wanda gwamna ya ɗauki allocation a cikin mu nan ya ba shi, ba wanda ya san gwamna.
Babu ma wanda ya san gwamna.
Yanzu ka gani ina da guri da yawa a gurin, wasu na cewa gwamna ni ibani ko wani abu. Na rantsi ma da girman Allah da ya halice ni na san gwamna, gwamna bai san ba. Tun da nake a rayuwata su biyu na taɓa zuwa gurinsa. Shi ma gaisuwa muka yi a nan, a gaishe shi muka yi a nan airport a reception a zaune. Wannan shine magana. Amma idan za ka yi kai adalci, kuma kowa ka duba takardunsa ga ya aka yi mallaki gurin.
Muna da cikakkun takardu haka.
Wannan shine magana.
Mun gode sosai.
Kai. Abin is
To kai mu yi haka.